Abin da aka saba shine idan aka yi taro irin wannan, wanda ke zuwa a ƙarshe ya yi jawabi shine mai gayya mai taro. Ko? Mai gayya mai taro shine wanda aka tare da shi. A hakikanin mai gayya da mai taro shine Sheikh Abdulrahim. Shi Malam Mansur uban an zo don shi shi ma, amma dai mun zo don wannan dan Abdulrahim ne. Na faɗa haka ne saboda ko da masu kallon mu daga nesa kada su ga yana jawabi a ƙarshe kuma gashi ya ci kwalliya a ɗauka cewa shi ne angon. Saboda haka shi ne muka sanya ya jawabi a madadin mu iyaye, amma ba shi ne angon ba. Ko da wata za ta gan shi kada ta ɗauka cewa akwai gurbi, shi ma gurbin ya riga ya cika. Wala tafaddala sheku mashkuran ma'ajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana kuma masoya da abokan arziki da masu fatan alkhairi cikin waɗanda suka samu halartar wannan gagarumin taro na wa'azi a nan birnin Bauchi, a wannan masallaci, kwatan masallatan sunna na nan jihar Bauchi, wannan masallaci na Gwallaga. Ina farawa ne da godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanci a gode masa a farko da ƙarshe a nan da ko'ina. Lahul hamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun wa lahul hamdu fis samawati wal ard. Sannan kuma ina godiya ga dukkan waɗanda suka cancanci godiya. Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi cancantan wanda zai gode wa duk wanda ya dace a gode masa. Ba za mu iya ƙure godiya ga dukkan waɗanda suka cancanci godiya ba daga gare mu, saboda lokaci ma ba zai bayar da dama in ambace su ba. Haƙiƙa mun ga ƙauna, haƙiƙa mun ga zumunci, haƙiƙa kuma mun ga taimako da ‘yan uwantaka da tallafi ta kowane ɓangare. Haƙiƙa mutanen da suka yi tarayya da mu a cikin wannan taro na farin ciki, kusan kowane ɓangare na al'umma, daga kan malamai na addini zuwa shugabanni na al'umma a siyasa, zuwa shugabanni na al'umma a ɓangaren sarauta ta gargajiya, zuwa 'yan kasuwa, zuwa ɗaliban ilimi, zuwa wato 'yan boko, zuwa dukkan wani ɓangare na mutane, babu wanda ba mu yi tarayya da shi ba a cikin wannan farin ciki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama muka kai wannan mataki na buɗe wa sauran abokanmu ƙofa na aurar da yaranmu, inda alhamdulillahi yau Allah ya ba mu damar cika wannan ni'ima, muka yi auren Abdulrahim. Kwanakin baya a shekarar da ta gabata mun aurar da ƙannensa guda biyu mata. A lokacin na yi niyya har da shi, amma ya ji tsoro ya ce shi a cire shi a ciki. To da muka zo muna karatu a nan, ayar da ya karanta, zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, sai ta ƙi ta zo. Sai na ce to na fahimci inda matsalar take.
Don haka tun da haka ne sai na yi maka aure, Allah da wannan aya za ta dawo. Yanzu yau gashi ta dawo. Kaga tun a yau kenan ayar ta zo, sati mai zuwa kuma mun zo karatu ban san ya za a kare ba. Abdurrahim, ina fara maka addu'a Allah ya maka albarka. Idan dai addu'a ta uba tana shafar ɗa, to ina yin addu'a Allah Ubangiji ya maka albarka, ya albarkaci aurenka, ya albarkaci matarka Maryam, kuma ya albarkaci rayuwar da za ku yi a nan gaba, da muna da rai da bayan mutuwar mu. Allah Ubangiji ya sa alheri duka ya biyo bayan mu. Dukkan 'ya'yanmu da iyalanmu da iyayenmu waɗanda suka sa hannu a cikin harkar tarbiyyarka, tun daga kan iyayena zuwa iyayenka kai zuwa sauran 'yan uwanka, ina yin addu'a duka Allah Ubangiji ya musu albarka ya saka da alkhairi. Sannan kuma cikin waɗanda suka samu damar shiga cikin wannan al'amari namu, ina yin godiya ta musamman farko ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, wanda ya tarayya da mu a cikin wannan al'amari kuma ba mu gudumawa mai tsoka. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ina yin godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Bauchi, wanda muka ɗaura auren nan ƙarƙashin wato sahalewarsa kuma a ƙofar fadarsa a masallacinsa. Allah ya saka masa da alkhairi da shi da 'yan majalisarsa. Ina kuma yin godiya daga cikin ɓangaren 'yan siyasa da shugabanni da waɗanda suka turo mana wakilai, kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda ya turo wansa ɗan uwansa amini na Alhaji Adamu Sani tare da PPS ɗinsa suka zo daga Kaduna, kuma aka yi wannan aure da su, kuma suna nan a nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin 'yan siyasa, mai girma ministan lafiya ya kira ni ɗazu akan ya so ya zo, amma wani taro ya tsare shi. Kuma Dr. Ashiru Adamu, wanda ma'aikacinsa ne, yana wakiltarsa a nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikinsu kuma mai girma tsohon ministan sadarwa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya kira ni, ya yi saƙon taya murna, so ya zo, amma shi ma wani taro ya ja shi zuwa Sokoto. Don haka shi ma ya turo Injiniya Ibrahim Guru yana wakiltarsa. Allah ya saka musu da alkhairi. Da da yawa daga cikin 'yan siyasa da suke waje da kuma a nan cikin gida, mai girma sanata na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, wanda ya halarci wannan ɗaurin aure kuma muna tare da shi. Ban sani ba ko yana cikin nan, don wani lokaci yakan zo wurin karatu amma ya zauna baya ba a san ya zo ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Na sanar da shi da baya cikin shedul ɗinsa na zuwa, amma ya yanke ya zo kuma ya halarci wannan aure. Hakika wannan mun gode da wannan alfarma, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da yawa daga cikin 'yan siyasa waɗanda suka yi tarayya da mu a cikin wannan, ba za mu manta ba, ba abin da za mu yi muku da zai kai mu yi muku addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma iyayena malamai da shugabannina, musamman kuma da aka faɗi saƙon shugabana, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, tare da sakatarensa Sheikh Kabiru Muhammad Kabir Haruna Gombe, dukansu sun amsa kuma da niyyar za su zo, amma wani uzuri daga cikin al'amura na aiki na al'umma ya sa ba su samu zuwa ba. Don haka kuma shi sai wakilta wanda ya fi kowa cancanta, shine babana kuma malamina, a Sheikh a Dr. Abu Yasir Ibrahim Jalo Jalingo, wanda na ji Malam Ibrahim Disina, ban san ta ina ya tsallaka ta katanga ba, ya ce malaminsa ne. Ni dai malam zai iya zama shaida lokacin da nake ɗaukan tun daga zuwa na jami'a a shekarar farko, nake zuwa har gidansa nake karatun Bidayatul Mujtahid, kuma a wurinsa yanda ake karanta mana a jami'a nake zuwa nake tusa wannan karatun. Ni dai har na gama ban taɓa ganin ka a gabansa kana karatu ba. Ka ji ɗalibai 'yan nesa 'yan ɗale. Sannan kuma Da sauran manya-manyan malamai na waɗanda suka samu zuwa da waɗanda kuma suka turo da saƙo na taya murna, musamman kuma a Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar Yola, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da ba zan manta da tasirinsu ba a kaina tun daga zuwa na jami'a wajen karantar da ni, musamman kuma ma lugar Larabci da kuma fiƙihu. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo yana umra, na gaya masa, kuma ya katse kwanakinsa na umra, ya zo ya sauka, kuma ya zo, inda ba don haka ba da har yanzu yana wato ƙasa mai tsarki, amma ya bari ya zo nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma saƙo na musamman da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce in sanar da ku, ya gama shiri akan zai zo, amma kuma sai wani muhimmin al'amari na al'umma, kuma kun san shi dama kullum a cikin wannan yake, ya tsare shi suka fara mitin wanda da zai kammala ya taho, amma sai ɗazun ne mun text cewa sai yanzu suka gama mitin ɗin. To kaga dole ne mu ambace shi da alkhairi tunda yana nan a wancan taron kuma ya niyyar zuwa. Baƙinmu ma da suka zo, waɗanda tare da shi muka je muka haɗu da su a Turai, shi ya fara karɓar su, ya ɗauki nauyin zuwansu suka iso nan. Don haka dole ne ya zama tarayyar da muke ciki a nan, na tabbatar zuciyarsa tana tare da mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran manya-manyan malamai na ɓangarori daban-daban da cikin Najeriya da wajenta waɗanda suka zo da ba zan iya ambata sunayensu ba, kusan kowace jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya babu wadda ba a samu wanda ya zo ba. Daga cikin jihohin kudu waɗansu daga ciki wasu sun samu damar zuwa. Dukkan waɗannan na tabbatar ba wanda zai saka musu sai Allahn da suka yi saboda shi. Daga cikin abokan aiki na da kuma malamai na a ɓangaren karatun zamani, hakika ba zan manta da Professor Balarabe Haruna, tsohon shugaban tsangayar wato a dokoki ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda na yi karatu a jami'ar lokacin shi yana matsayin shugaban wannan sashi, ya taso da kansa kuma ya tuko kansa ya zo. Hakika dole mu gode akan wannan, da sauran profesoshi daga jami'o'i da yawa, abokan aikinmu da abokan karatunmu a da waɗanda suka zo. Hakika ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Shugabana kuma shugaban sashen shari'a a yanzu, Professor Abubakar Isa, tare da sauran abokan aiki na wanda suka zo daga Faculty of Law daga Bayero University Kano, tun daga kan ma'aikata har zuwa sakatare na Malam Ɗahiru, dukkan waɗannan ba abin da zan ce sai dai yi muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma sauran ɗaliban ilimi da abokanmu waɗanda suka zo daga kowane lungu da saƙo, waɗansu sun sha wahala a kan hanya, waɗansu sai ƙarfe 3n dare suka iso, waɗansu suka iso a yau, duk dai saboda samu su shaida wannan. Haƙiƙa annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ba ma da abin da za mu iya saka muku da shi na abin da za mu ba ku a fili, to mu roƙa muku Allah, Allah ya muku sakayya ta alkhairi. Haka ina yi muku addu'a dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro, Allah ya muku sakayya ta alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu da ku a cikin rahamarsa fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Da wannan ne nake tsayawa tare da yin godiya ta ƙarshe ga dukkan abokaina waɗanda suka taya ni wannan aiki, sun hana kansu bacci, sun hana kansu hutu tun daga kusan sati 2 da suka wuce muna ta mitin, ana raba kwamitoci kwamitoci, wanda Allah ya sa har muka kawo wannan lokaci, kuma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa muka samu nasarar wannan wato taro. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ba tare da wani cikas ba. Duk wanda bai ji daɗin wani abu ba da aka yi masa ko ya kamata a yi masa ba a yi ba, don Allah ya gafarce mu, dukanmu 'yan adam ne kuma ajizai ne. Wanda kuma ya kamata in ambaci sunansa ban ambata ba a nan, ina roƙon Allah ya ambace shi a ranar kiyama, wanda kuma ya fi masa sama da ambatona. Nake Rufewa tare da isar da wato godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka shirya tsaro da tsari a wurin da aka yi ɗaurin aure, musamman kuma 'yan agajin Jama'atu Nasril Islam, da kuma a nan da muke wannan taron, wanda jagoran security nan shine mai girma daraktan agaji na ƙasa gaba ɗayansa, wato Injiniya Mustapha Sitti. Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka dukkan waɗannan tare da kuma sauran jami'an tsaro na gwamnati, darakta na SS da kwamishinan 'yan sanda duka sun zo. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Sai Allah ya haɗa mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah ya so ya da safe ƙarfe 9 ne ko? Ƙarfe 9 insha Allahu a wancan ɗakin taron na event center. Sai dai zan ba da mutane haƙuri tun yanzu. A inda su Abdurrahim suka yi kuskure na yarinta shine sai suka sa wannan taron a wancan wurin. Wancan wurin na tabbatar ba zai ɗauki rabin adadin nan ba ma. Don haka dole in ba ku haƙuri tun yanzu. Sun riga sun gama tsarawa, kuma tun da yara ne da haka za su koya suka gabatar, sai na ce na bari a haka, amma daga baya gobe zai gane kuskuren. Saboda na tabbatar jama'a ba za su iya, wannan ɗakin taro ba zai iya ɗaukar mutanen da za su je ba. Amma dai muna fata insha Allahu duk waɗanda za su je Allah ya sa a ji daɗin abin da za a ji na Alƙur'ani. Manya-manyan malamai da gwanaye na Alƙur'ani waɗanda da yawa ba su samu zuwa nan ba suna jira dama akan sai gobe ne za su baje kolin su. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa a yi taron nan lafiya. Duk waɗanda za su koma gida Allah ya mai da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.